Kasuwa gidan albarka. A ci gaba da kawo maku rahotannin al'amuran da ke faruwa a harkar kasuwancin jihar Zamfara. Kamar yadda kuke kallo, muna a wannan katafariyar babbar kasuwa wadda da ke nan tsohuwar kasuwar garin Gusau, inda muke kalato muku yadda za mu tattauna tare da shugabannin wannan kasuwa.
Wani ɓangare ba kasuwanci ba ɗaya, duk abin da ya shahi In ga aminci ko miya heta ya daidai.
Kuma kamar yadda kuke kallo, ga shugabanta nan za mu tattauna tare.
A bisa waɗannan abubuwa kuma da ke faruwa, mun san lokaci ne kuma komi mai zuwa ne kuma komi ya wuce ne da izinin Allah, kuma muna ganin mun kusan ganin kai ƙarshen waɗanga abubuwa in Allah ya yarda. Fata kuma abin da ya shahi hulɗoɗi na kasuwanci dai, ana na ana ta bauta ta Allah dai aka cewa, saboda matsalar kuɗi ta sa komi ya yi ƙasa. Da inda dukkan lura yanzu duk hulɗar da za a yi sai a ce sai dai a yi ka ba da akawun a yi ma transfer. To wannan lalura ta shahi al'umma, ta shahi kasuwanci da sauran waɗanda ka yi ƙanana da manya. To kasancewa haka kuma dai mun san lokaci ne, komi ya zo zai kai ƙarshe da izinin Allah. Lalle. Lahi kawai da ka sani, an samu canji na wannan gwamnati da ta zo na abin da ta ba da gudunmawa na aikin kasuwa wannan tsofa ɗin. Don lalle ta taka rawar gani abin da ya shahi kula da wannan kasuwar, da ai abin da ba a saba yi ba. Kawai da har gani ne, in ka bi titunan mu cikin kasuwa cike da waje da sabbin gambuna, za ka ga ai wannan aiki don nawa ga gwamnatin ne. Sai dai kasancewa akwai abin da ya rage daga cikin kashi uku, a ce akwai sauran kashi ɗaya wanda ba a isuwa ba. To muna ganin cewa kila mai girma gwamna, Allah ya koma ta, zai iya cika wannan alkawali din, abin da ya shahi sauran aikin kasuwa din, da kuma abin da ya shahi shi matsala ta jari ga 'yan kasuwa. To an ta alkawalla, wasu sun samu, an samu cika wasu, wasu kuma ana na ana bin gwamnati. To kuma duk wannan muna ganin cewa Allah ya da koma gwamnati, Allah ya gwada mai komawa ta yi, waɗannan alƙawallan kawai za su samu zuwa ga hannun kowa in Allah yadda. To dai da ka sani, shi Matawalle yana iya ƙoƙari ne game da abin da ya shafi kasuwanci, kuma muna ganin cewa duk wanda aka ce ma ɗan kasuwa yana tare da shi, yana ba shi haɗin kai, kuma ƙuri'a ta ta ce. Dan irin ga duk lokacin da za a hira da shi, yana nuna mahimmancin kasuwanci, kuma yana waɓasa akan kasuwanci, kuma yana nuna 'yan kasuwa su ne gaba-gaba, don ya san zahin abubuwan, ya san me aka ce ma kasuwanci, ya san duk ƙasar da ba kasuwanci ba wani ci gaba gare ta. To a bisa wannan muna ganin cewa duk wani ɗan kasuwa, kwanmu da kwarkwatan mu muna tare da shi, kuma Allah da ƙuri'a mu ta ce. Saboda abubuwa na farko dai, 'yan kasuwa na son tallafi. Na biyu kuma, ita wannan kasuwan tana so kawai da an ka ɗauko aikinta cikin kashi uku, a yi kashi biyu, akwai sura guda wanda ba a yi ba. Shi kai ne ci gaban kasuwa ne, kuma ci gaban gwamnati ne, saboda kula da aiki ɗin shine abu ne wanda za a ce ga abin da gwamnati ta yi, musamman gare mu 'yan kasuwa da waɗanda ka shigowa kuma da waɗanda ka hita. Ko wadda zai ga iya abin da za ka gani wanda an ka ce gwamnati ta yi, shi za ka faɗi. To muna da buƙata akan taimako ga 'yan kasuwa, musamman tsohuwar kasuwa wagga ta nan jihar Zamfara. Muna buƙaci da agaji na tallafi ga gwamnati, alaba shi bashi ne ko tallafi ne ko wani irin agaji dai ne, muna buƙata gare ta. Kuma na biyu, muna buƙatar gyaran kasuwanmu, wanda gwamna ya iya ƙoƙari ne cikin kashi uku ya yi kashi biyu. To muna da buƙatar shi ma wannan kashin a kula a tsira mana shi in Allah ya yi koma mai girma gwamna da izinin Allah.
Kasancewar kusan zamu
Ito kawai da har gani dai, ita wannan kasuwa alhamdulillah kasuwa ce mai ɗimbin tarihi, kuma mai annuri ko mai shauƙi ga dukkan wanda an ka ce ma ɗan kasuwa ne kai, ko ba ka kasuwanci ka shigo wurin zai baka sha'awa, saboda za ka ga abubuwa dai ne waɗanda aka yi ka wani al'adodi irin na tsohinmu da na gabata. Sannan bayan haka na koyi za ka ga ana cuɗan ɗaya da maza da mata, tsohi da yara, ya zama dai cewa ko ga wani irin lokaci ka zo.
Ba ka iya bambanta sahiya da dare saboda albarkar da Allah ya sa mata, kuma kasancewa duk inda ga shago nan yanga to kowa da mai shi, dan ba wani wuri wanda za ka gani wanda za a cewa na ainihin ba mai shi ko menene. Lalle tabbas hakika ita wannan kasuwa Allah ya albarkace ta wannan cikin ta da wajen ta, kuma in ka duba ko da wannan lokaci ba ka bambanta yau Juma'a ne ko Atanin ko menene, za ka koyo shi ɗinke take lalle.
Abu na kusa da ƙarshe, kasancewa wannan yanayi da ake ciki na canjin kuɗi, shin ya taɓa ku?
Kwarai da gaske ya taɓa ko ina, ba wai ya taɓa mu ba. Ai in kan lura kawai da na faɗa maka, saɓanin yanzu inda za ka ga ana hidimomi na abun nan ne ga harka ta wanga ya baya wanga a bashi, to duk harka ta zama ta transfer, kuma transfer nan da ka gani ana samun ɗan tangarɗoɗi gare ta daban-daban, musamman ga abin da ya shafi kasuwanci, don su masu ƙananan kasuwanci wannan transfer ba wayewa da ita sun kai ba, mahi yawa sai masu manyan diloli, don su manyan diloli da ma kafin haka ta kasance wani ya hason da ka bashi kuɗi ga hannu ya hason ka tura mai ta akawun ɗinai, ko da zai hulɗa ko wace iri ce da ma haka saba. Amma kasancewa abu yana sabo haga za ka ga ko ina ma ka biya ka ba a hulɗa saboda naira ba ta yawo. Lalle.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga 'yan kasuwar jihar Zamfara?
To sako na ga 'yan jihar Zamfara baki ɗaya, 'yan kasuwar jihar Zamfara baki ɗaya, mu hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu je ma Matawalle ƙuri'o'in mu don cimma gurin abin da yaka nuhi ga ci gaban kasuwanci. Saboda muna da haƙiƙanin gaskiya, muna da kyakkyawar fahimta da shi ga dukkan abin da ya motsa. In dai mu ya yi taro da mu 'yan kasuwa, sai ya nuna mun kowa muhimmanci ga harkar ta cikin gwamnati. A bisa wannan ina kira ga 'yan kasuwa maza da mata, yara da manya, kowa ya yi ƙoƙari ƙuri'a ta ya zama ta cewa ta mai girma gwamnati don komawa ta ya yi da abubuwan da manuhohi ne na alhairi tun daga kasuwanci har neman zaman lafiya, kuma Allah ka tabbatar mana haka. Masha Allah.
Uzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Nafi'u Dan Zaki, tsohuwar kasuwa Gusau, mataimakin ciyaman Alhaji Bello, ciyaman tsohuwar kasuwa Gusau.
To gashi mun samu ziyara wannan kasuwa kuma muna tattauna dangane da sha'ani wanda shafi kasuwanci. Ya yanayin kasuwanci yake?
So, da farko dai sai dai mu ce alhamdulillahi, domin duk halin da ka tsinci kanka to wajibi ne ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A inda aka fito kasuwanci alhamdulillahi yana tafiya yadda ya kamata, amma sakamakon wannan canje-canje da aka samu na yanayin kuɗi, kasuwanci a yanzu gaskiya ya yi ƙasa, domin da yawa mutane za su zo wurinka wurin sayayya ba su da kuɗi cash waɗanda za su sawa su sayi kaya, sai dai su yi maka transfer. Kai kuma transfer nan ƙila kana jin tsoronta don an ma ɗaya an ma biyu ba ta sauka ba. Dole duk wanda zai zo ma da cewa zai maka transfer, dole ɗan kasuwa hankalin shi ya tashi, ya ga cewa ba zai iya sakin kayan shi ba, don in ya saki kayan shi bai san inda zai tarban abun ba. Yana iya yiwuwa kuɗin nan su daɗe ba su zo maka ba, ko kuma ƙarshe ka yi hasarar su. Yasa mutane da yawa 'yan kasuwa suke tsoron transfer ga irin abubuwan da ke gudana ne a yanzu a harkar kasuwanci. So da yawa muna gaya ma 'yan kasuwa tun ba yanzu ba, tun kamin wannan da ta faru. Ɗan kasuwa dai ba ma ɗan kasuwa ba, ko wanda ba ɗan kasuwa ba, ya kamata ya gane cewa harkar banki harka ce ta ci gaba. Domin mi? Domin yau in saɓanin can da kana da abu kana jin tsoron ka aje shi cikin gidanka, idan ka ɗauke shi ka kai banki za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. So mutane da yawa gwargwado sun tai sun buɗe akawun, wasu kuma ba su buɗe ba. Amma saɓanin wannan al'amari da ya faru, kusan mutane na nan na tururuwa zuwa buɗe akawun sauran bankuna.
To wani kira za ka yi ga 'yan kasuwanku bisa ga irin wannan gwamnati da ta yi alkawari da kuma take tallafawa? Saboda duk wanda ya shigo wannan kasuwa ya ga a da ba haka take ba. Kusan yanzu za mu iya cewa ko damuna ta zo za a ga za a iya wucewa ba tare da wani matsala ba. Wani godiya za ka yi ma gwamnati bisa ga wannan gwamnati?
Eh, alhamdulillah, muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnatin Dr. Bello Matawalle. A gwargwado ya taimaka ma 'yan kasuwa tsohuwa Da ma sabuwar kasuwa, domin can da inda aka fito akwai inda gaskiya in ka sama kafanka to kafafunka za su lalace. Amma a yanzu kahuwar gwamnatin Dr. Bello Matawalle an ɗan samu gyaruwar hanyoyi inda gwargwado duk wanda ya wuce alhamdulillahi ba zai bata jikin shi ba. Amma dai akwai sauran ayyuka waɗanda a cikin kasuwa waɗanda ba a ida kammalawa ba. Muna roƙo ga gwamnati domin ta shigo a ida kammala wannan aiki, tare kuma da taimaka ma 'yan kasuwa bisa ga alƙawullan da an ka musu. An yi ma 'yan kasuwa alƙawali na cewan za a taimaka masu da jari da sauransu, amma dai har yanzu Allah bai ƙaddari wannan alƙawali ya tabbata ba. To muna roƙo ga gwamnati da sauran aikin da akwai cikin tsohuwar kasuwa da kuma wannan alƙawali da gwamnati ta yi. Muna roƙo ga gwamnati Allah ya ba ta dama ta cika wa'annan alƙawulla, domin 'yan kasuwar jihar Zamfara ba 'yan tsohuwar kasuwa ɗaya ba, duk wanda ɗan kasuwar jihar Zamfara yana cikin wani hali, hali na rashin jari, hali na wasu abubuwa na rayuwa daban-daban. Don yau in ɗan kasuwa yana da jari to gwargwado zai motsa har ya taimaki wani. To duk kuma inda ɗan kasuwa bai da jari to dole shi zai samu tauyuwa, har waɗanda ke ci bayan shi su ma su tauyu.
To da ƙarshe, wane sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona shine mu ci gaba da addu'a, domin duk abin da haga Allah ya kawo to ka ɗauke shi matsayin alkhairi ne ga rayuwarka, domin shi Allah shi ke al'amarin shi kuma yadda yake so yadda ya so. To duk abin da za ka ganin ya zo ka rungume shi, ka miƙa ma Allah al'amarinka, kuma ka ci gaba da du'a'i, domin ita addu'a ita ce makami ga kowane irin ɗan adam. To don haka wajibi ne ga duk wanda ɗan musulmi ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka mu mutanen jihar Zamfara abin da ya kamata mu dage da addu'a. Ubangiji Allah ka yi mana zaɓi na alkhairi ga kowane irin al'amari cikin rayuwarmu.
To muna godiya.